Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, sunana Nura Abdullahi, inda zan jagoranci shirin Crypto News Hausa na yau. To, kafin mu fara shirin, muna da buƙatar mai kallo ya mana like, ya subscribe, ya sharing domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. Da farko za mu fara da wannan shahararriyar jaridar ta Coin Telegraph, inda suka kawo labarin cewa ministocin kuɗi na European Union wato sun yi approving na wannan sabon tsari na regulation na MiCA, wato Market in Crypto Asset, wato wannan sabon dokoki da aka ƙirƙira wadda za su fara aiki a shekara mai zuwa, wadda wannan babban nasara ne ga Tarayyar Turai ɗin da ma ita harkar cryptocurrency sosai sosai, wadda sun bayyana cewa wannan dokan sun ba zai zama tsari iri ɗaya da na regulation na irin America ba, sakamakon kusan ita America ai tana yin regulation ɗin kuma takan sa son zuciya a ciki. Sai kuma nan inda Coin Telegraph suka kawo labarin cewa traders na Bitcoin suna riƙe da numfashinsu a inda Bitcoin yake dala 27,000 sakamakon rashin tabbas na kasuwan. Wasu traders ɗin suna ganin cewa da analysts suna ganin cewa akwai fa yiwuwar Bitcoin ya zuba zuwa dala 24,000 kafin daga nan kuma idan miƙe sai kasuwar ta miƙe gaba ɗaya. Sakamakon haka dai traders sun ƙi sakewa dai da kasuwan su shiga su yi trading yadda ya kamata. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa price na Litecoins ya faɗi zuwa dala 80 sakamakon yanayin yadda ake siyar da coins ɗin. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wannan coins ɗin na liquidity ya tashi zuwa 1.26 dala bayan ɗan ƙarfi da coins ɗin ya samu da kuma shigowar bullish cikin wannan coins ɗin. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa ƙasar China a shirye take ta haɗa ƙarfi da ƙarfe da gwamnatin Amurka don bincike, wato don deal na bincike, sakamakon ɗan ganin gazawa na Amurka da suke gani na hukumomi na lissafin kuɗi na ƙasar Amurka, sakamakon ɗan binciken da suke a kan kamfanoni na China wanda suke cikin Amurka, wadda suke ganin akwai gazawa a cikin irin binciken da suke yi, wanda suka ce to za su haɗa hannu da hannu da su gwamnatin Amurka wajen bincike dangane da kamfanonuwan nan da ma abubuwa. Wadda wannan dai to muna jira mu ji ko ita Amurkan za mu tun da wannan daga janibin China ne, su ne suka bayyana hakan. Ba mu san to so kuma ko gwamnatin Amurkan za ta amince a haɗa ƙarfi da ƙarfe ba sakamakon ɗan tsama da yake tsakaninsu. Duk da dai ita gwamnatin, wato jakada, wato minista na harkokin waje na ƙasar China a rannan ya bayyana cewa a shirye yake wato su shirya da ƙasar, su shirya wato su gyara kyakkyawar alaƙa tsakaninsu da ƙasar Amurka, wadda ita Amurka tana ganin yanzu kamar China tana mamaye duniya wajen ma tana koran musu kuɗinsu, tana sanya ana amfani da kuɗaɗen ita China. Wadda wannan dai to muna jira mu ji ko ita gwamnatin Amurkan za ta amince, wannan ba mu sani ba. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wannan coins ɗin na Polkadot ya farashin shi ya faɗi zuwa 5.3 sakamakon bearish pressure, wato sakamakon dai yanayin ƙarfin bear a cikin kasuwan, wadda dai haka kasuwan take ta ƙi motsawa, ta ƙi gaba. Wani coins ɗin ka ji ya ɗan motsa, wani kuma ka ji ya faɗi. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wato kotu ta South Korea ta amince a kulle kuɗaɗen wannan CEO na Terraform, wato Do Kwon, ta amince da a kulle kuɗaɗensa saboda darajar su ta kai dala miliyan 176, wadda wannan dai yana nuni ga cewa ita ma dai gwamnatin South Korea za ta fara bincike a kan shi wannan Do Kwon ɗin, wadda ai dama binciken ta ma ya yi nisa a kan shi sosai sosai, wadda yanzu ita Montenegro ta ba da belinsa, wato yanzu kuma zai zo shi gida ya fuskanci hukuncin doka. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa ƙasar Kenya da Abu Dhabi Benin Foundation sun haɗa ƙarfi da ƙarfe, wato sun yi partnership don bunƙasa Abubuwan da ya shafi blockchain da kuma Web3 ma a cikin Afirka, wadda wannan babban nasara ne sosai sosai, wadda lamari na blockchain yana ta bunƙasa a Afirka, wadda ya ma shigo Najeriya, gwamnatin Najeriya ta ma amince da shi. Wannan babban nasara ne sosai, wadda ba iya Najeriya ba ne, ƙasashe da dama yanzu suna ta karɓan blockchain, wadda wannan buɗe ƙofa ne na nuna cewa ƙasashe za su fara karɓan cryptocurrency, wadda kuma bunƙasuwan cryptocurrency wannan shine babban nasara ga kasuwar cryptocurrency ɗin gaba ɗaya, wadda a hankali a hankali kasuwar tana mamaye duniya, kamar yadda dai Satoshi Nakamoto yake burin cewa duniya akwai lokacin da duniya ta zo ta juya zuwa crypto. Da wannan ya yi wannan maganan, kuma lamarinsa dai yana ta tabbata sosai sosai. Sai kuma nan inda The Crypto Basic suka kawo labarin cewa wato burning rate na Shiba Inu ya tashi ya kai 26,000% a 24 hours, inda suka gabatar da wannan biggest burning, wato babban burning da suke na shekara, inda suka yi burning na coins ɗin wanda ya kai 3 billion, wadda aka yi burning wanda ya kai 3 billion, wadda daidai tsarin nan da ake na burning na Shiba Inu, kullum burin dai shine bai wuce coins ɗin ya motsa ba, wadda kullum kullum su Shiba Army kullum complain nasu kenan, ana ta burning, ana ta burning, su har yanzu ba su ga coins ɗin ya taɓa komai ba, wadda kusan kullum dai su developers ɗin sukan cikin ba su haƙuri. Wadda ga yadda burning rate ɗin ya tashi, wato dai yana tafiya yadda ake so, yadda ya kamata, wato dai ba a samun matsala. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa Optimus sun saki date na wato wannan Bedrock upgrade ɗin da za su yi, wanda suka bayyana cewa a ranar 6 ga watan June da za mu shiga za su yi wannan babban upgrade ɗin, wadda wannan zai ƙara bunƙasan shi sosai sosai. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wannan coins na Complex yana daga cikin top performance coins na rana kenan a yau, inda ya zamanto yana daga cikin wadda suka fi ba da riba a cikin altcoins ƙwaya 100, wato daga cikin coins ƙwaya 100 100 sosai sosai. Sai inda har ma ya ƙara kusan double digit a kansa, wato kamar dai yana 0.1 irin ya zama 0.3, wadda kaga ya ƙara digit sosai sosai. Sai kuma nan inda wato sai kuma Lido, inda shi ma Lido DAO shi ma ya tashi ya ba da riba da 4% bayan gabatowar wato version 2 launching nasu na version 2 da za su yi, inda Bitcoin shi kuma ya yi maintaining na price nashi da a kan dala 27,000 bai zuba ba. Sai kuma nan inda CoinDesk suka kawo labarin cewa weekly trading volume na decentralized exchange a kan Binance BNB Smart Chain ya kai high nashi wato a wannan shekara, inda aka yi ta wato trading a kan shi wannan network na BNB sosai sosai a decentralized exchange, wadda wannan babban nasara ne sosai sosai. Sai kuma nan inda Euro Today, wadda dai ake ganin cewa wannan ba wai analyst ba ne suka tallata wato ya sanya trading volume ɗin, kawai yanayin sanuwa da kuma sauƙin charges da shi network na BNB yake da shi da kuma sanuwan da Binance ta yi shine ya jawo haka, ba wai analyst ba ne suka sanya hakan. Sai kuma nan to inda Euro Today suka kawo labarin cewa wannan Crypto Capital Venture, wato CEO na Crypto Capital Venture, ya bayyana cewa shi yana ganin cewa fa wato sabon bull market, wato an zo fita fa fita a biya, yana ganin cewa lokacin motsawan bitcoins fa yayi dab sosai sosai, wadda yake bayyana cewa yanzu ya gabato sosai sosai a irin hasashen da yake yi, wadda yana ganin cewa shi yanzu fa bitcoins ya gama zuba, an gabato dab ake da bitcoins ya motsa. Sai kuma nan inda Euro Today suka kawo labarin cewa wannan hukumar ta SEC ta buƙaci wani babban alƙali, wato alƙalin federal government, wato na ƙasar Amurka, da ya yi watsi da buƙatar da Coinbase take yi, wadda ita Coinbase wannan kowa ya santa, kullum takan kunno wa wannan hukumar ta SEC wuta, wadda ita hukumar SEC ɗin nan Kusan tana matsanta cryptocurrency, wani lokacin kusan sukan sa son zuciya wajen abin da ya shafi regulation, wadda ita ma wannan exchange ɗin take kunno musu wuta, wanda suna buƙatan ƙarin bayani cikakke, wadda su kuma suke buƙatan a yi ma watsi da buƙatar tasu, wadda dai to kenan wannan hukumar ba ta da abin cewa. Sai kuma nan inda Udo Today suka kawo labarin cewa wannan coins ɗin na Pepe ya hau kan wannan exchange ɗin ta Kraken, wato dai an yi listing nashi a exchange ɗin nan ta Kraken, wadda wannan babban nasara ne sosai sosai. Sai kuma nan inda Udo Today suka kawo labarin cewa an yi transfer na bitcoins wadda adadin shi ya kai ƙwaya 23,000 daga Coinbase zuwa wata wallet da ba a santa ba, wadda ga yanda Whales Alert ɗin ya kasance. Wato mun je mun bincika mun ga yadda aka yi transaction ɗin, wadda transaction guda biyu aka yi ma, ba ma a lokaci ɗaya ba, wadda na farko an yi transaction na ƙwaya 11,533, sai kuma na biyu wanda aka yi ƙwaya 11,347. Lalle wannan yana nuni ga cewa whales sun kwakwashi coins ɗin nan, sun je sun kai shi maɓoya, suna so ne dai kasuwa idan ta motsa a dawo kuma a ci gaba da hada-hada. Sai kuma nan inda Udo Today suka kawo labarin cewa wannan coins ɗin na Pepe ya tashi ya ba da riba da 34%, wato hakan zai iya taimakawa meme coins su masu ɗan ƙara jajigewa, da wannan kaman bai wuce nasara da ɗan wancan listing ɗin da muka ga na cewa an yi listing nashi a Kraken, wadda ba zai wuce cewa wancan listing ɗin ba ne yasa coins ɗin ya ɗan yi reacting ya motsa. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wannan coins ɗin na Avalanche ya faɗi zuwa 15.2 dala sakamakon shi ma da yanayin yadda kasuwan take ciki. A nan muka kawo ƙarshen shirin. Muna da buƙatar mai kallo ya yi mana like, ya subscribing, ya sharing domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin updates. Na gode, a huta lafiya, sai an ji mu a cikin wani shirin kuma.